آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ba iya yau ba, yau da kullum, bisa ni'ima ya maimaita mana wannan shekara, muka sada zumunci cikin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka sada zumunci cikin addinin Musulunci. Kuma Allah ya ƙaddara mana muka zo wannan babban masarauta mai albarka, ɗaya daga cikin manyan masarautun daular Usmaniya, masarautar Mai Martaba Sarkin Gombe, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa yarda. A wannan babban masallaci wanda manya-manyan fitilu, jagorori bayin Allah suke jagorantar wannan masallaci, daga babanmu, kakanmu liman, da sauran na'ibai da kuma sauran dattawa iyayenmu wanda muke koyi da su. Alhamdulillah allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode ma Allah da kyautansa da luɗufinsa ya mana wannan kyauta wanda ba mutum rawa yake yi a bashi ba, ba gwaninta mutum yake da shi wanda za a bashi ba, zaɓi ne na Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Kaman yanda a duk lokacin da musulmi suka haɗu suke ba ma junansu caji akan mabambantan abin da ya haɗa su. In 'yan kasuwa suka haɗu suna caji wa junansu akan hidiman kasuwanci. Idan 'yan siyasa suka haɗu suna caji ma junansu akan hidiman kasuwa. To mu kuma mun haɗu a kasuwancin lahira ne, tijaratun lan tabur. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. To wannan ita ce kasuwancin da ba wani abu na duniya ba ne, ba wani abu na maslaha ba ne, haɗuwa ne cikin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haɗuwa cikin musulunci, haɗuwa cikin imani, haɗuwa cikin ihsani. Kuma kowa yakan sha ruwa ne a irin ƙwaryan da yake ɗauke da shi. Za ka yi magana ƙwaya ɗaya, amma kowa da akwai irin yadda zai ɗanɗana maganan da yadda zai fahimci magana, saboda mazaƙ na imanin kowa da tafawut na kusancin mutane da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah wanda aka bashi jawami'ul kalim, maganansa ya zama gagara badau. In yayi magana sama da mutane 100, kowa sai ya ce ni kaza na fahimta a ciki, wannan ma ya ce ni kaza na fahimta a ciki. Duk rashin fahimtar mutum da dakushewan fahimtar mutum, ba zai ji maganan manzon Allah ba face sai ya ɗauki abin da ya ɗauka gwargwadon matsayinsa. Lam yantahinna bima ta'yal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi. A'yal wara fahmu ma'nahu falaysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghayr munfakhimi. Duk da yadda manzon Allah ya fi kowa ilimi, ya fi kowa ma'arifa, ya fi kowa yaƙini, ya fi kowa kusanci da Allah, wanda yake magana da maganan Allah, yake shiru da shirun Allah, kai ka ce in yayi magana ba za mu iya ganewa ba, ba mai iya fahimtansa. Amma in yayi magana kowa sai kaga ya fahimta gwargwadon matsayinsa. Shi yasa Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya ce wallahi ya Rasulallah, da ba za ka yi abokantaka ba sai da tsaranka.
Daga mishkatun nubuwa, kowa yakan ɗanɗana wannan maganan ne gwargwadon kusancinsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. To alhamdulillah, Allah shi ya halicci mutum, ya halicci jikinsa, ya halicci hankalinsa, ya halicci zuciyansa, sannan ya halicci ruhinsa. Abinda jiki yake ci ya ginu ba shine abinda hankali yake ginuwa da shi ba. Jiki yana ginuwa ne da kalace, abinci, abin sha, tsirran ƙasa, abubuwan marmari, da wannan ne jiki yake ginuwa. Amma hankali shi ma akwai irin nasa abincin, shine ilimi da ma'arifa. Da shi hankali yake ginuwa, da shi hankali yake ƙaruwa, da shi hankali yake hauhawa zuwa ga matakan al'idraku wa tafakkuru, wato riska da kuma tafakkuri. Haka zuciya yana da irin abin da da shi yake hauhawa, yake ginuwa, yake rayuwa. Me wannan? Shine soyayya. Ita zuciya yarenta yare ne na soyayya, abin da take ganewa kenan, amma takan karɓi soyayya ne da irin mazaƙ ɗin da ta ɗanɗana soyayya. In ta ɗanɗana soyayyan duniya, to da ta zamanto muli'un bi hubbid duniya ko muli'atun bi hubbid duniya. In ta ɗanɗana soyayyan mata, sai ta zamanto mai tsananin son mata. In ta ɗanɗana soyayyan mulki, sai ta zamo mai tsananin son mulki. Haka in ta ɗanɗana soyayyan Allah da Annabi Muhammad, sai ta zamanto maɗaukakiya, samiya, mai haske. Wa yufakku minha alladhi qad shabahu hatta ya'uda ila safa'i kama budi. Sai mutum ya zamanto ya samu hasken zuciya saboda soyayyan Allah. A taƙaice, zuciya abinda aka bata shi take karɓa. Shi yasa al-Imam al-Busiri yake cewa sirif hawaha wa hadhir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi wa ra'iha wa hiya fil a'mali sa'imatun wa in hiya istahlat al-mar'a fala tusami. Ka karkatar da san zuciya, san rai ga barin zuciyanka. Kar ka bari son rai yayi galba akan zuciyanka, saboda idan san rai yayi galba akan zuciya, to zuciya za ta narke ne da abin da rai yake so. Ita kuma zuciya idan ta narke da abin da rai yake so, sai ta halaka kuma ta kunyata. Ka kula da zuciyan ƙwarai, saboda ita ce babban abin kulawa, babban abin da ake kiwo. Kar ka yadda rai ta yi maka tayi na ɓarna, ka karɓi wannan tayin. In ka karɓi wannan tayin, to farashinsa yana da tsada. Farashinsa mutuncinka ne, farashinsa hasken zuciyanka ne, farashinsa rayuwanka ne gaba ɗaya. To ashe zuciya takan karɓi irin kiwon da aka bata ne, takan sha ruwa ne a irin ƙwaryan da aka bata. Shi yasa idan zuciya ta dafe, takan dafe ta zamanto ta rine da irin abin da take kwankwada. Kamar yadda ake rina kaya daga fari ya zama baki, to haka zuciya tana rine. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abinda suke aikatawa ya dafar da zuciya. Haka kuma zuciyan idan ta zama soyayyen Allah ta fuskanta. Yasa kar ka yadda zuciyanka ya auri son duniya. Ba za ka iya yafe ma kanka ba, ba za ka ji daɗin rayuwa ba, za ka kunyata, za ka tozarta. Ma basakat agsanu zillin illa ala biziri tama'in. Kwaɗayin duniyan da kake yi, ƙarshen abin da zai haifar maka shine ƙasƙanci da wulaƙanta da kuma fagauniya da ɗimuwa. Saboda shi mutum tun da ya rayu, in dai bai fuskanci Allah cikin tafiyansa ba, to yakan zamo yana cikin tsoro ne, daga tsoro zuwa tsoro.
Muna kwaɗayin mu samu abin da ba mu da shi. Kafin mu samu muna tsoron kar mu rasa abin. Bayan mun samu nan ma muna tsoron kar abin ya ƙwace. Mu yi ta bauta muna haƙila wajen tattalin wannan abin. Shi kuma wannan abin sai ya zama mana summun qatil, dafi mai kisa. Abin da ka bayar da kanka don ka samu sai ya zama maka guban da zai kashe ka. Kam hassanat lazzatan lil mar'i qatilatan min haythu lam yadri anna summa fi dasami. Zai ga gashi nan ya samu abin da yake so, yana murna, yana farin ciki, amma kuma abin da yake samun shine dafin da zai halakar da shi. To ka sabar ma zuciyanka da son Allah, kamar yadda ita zuciya yaranta soyayya ne. Idan kuma ta samu so, aka raya ta da so, sai ta yi ta hauhawa a matakan soyayyan hatta kai matakan al'unsu billahi ta'ala, ganawa da farin ciki da sa'ada da samun halawatul iman. Manzon Allah ya ce zaqa ta'mal imani man radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasulan. Ya ɗanɗana zaƙin imani. Ashe imani yana da zaƙi, yana da garɗi, amma mataki ne da sai mutum ya yi mujahada da gaske har sai wannan mujahadan ta juye ta zamanto masa mataki na kusanci da Allah, sai ya fara jin daɗin imani da daɗin ibada, kamar yadda Allah Ubangiji yake cewa, Allah Ubangiji ya ƙawata, walakin Allah habbaba ilaikumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma. Allah shine ya soyar da imani a zuciyanku. Kafin imani ya soyu a zuciyanka sai ka yi mujahada, jihadun nafsi, sai ka yi mukabada, ka yi ta tirsasa ma ranka aiki. Ranka ba ta so ka tashi ka yi ƙiyamun laili, ranka ba ta so ka ɗibi abin da kake da shi ka bayar, ranka ba ta so ka yi afuwa. A cikin kana yinsa a cikin ranka baya so, har abin ya shige rai ya dawo zuciyanka yana son wannan abin. To wannan shine habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum. Allah ya soyar muku da imani, ya ƙawata shi a zuciyanku. Shi yasa a can ƙarshe Allah ya ce fadlan min Allah wa ni'ma. Wannan falala ne daga Allah da kuma ni'ima daga Allah. To haka rai, ruhi, shi ma yana da irin nasa giza ɗin, yana da irin abincin da yake rayuwa da shi. To ashe mutum a waɗannan mabambantan matakan, kama daga ransa, jikinsa kenan, zuciyansa, hankalinsa, ruhinsa, yana karɓan saƙo gwargwadon tafawut na waɗannan matakan daban-daban. Yana karɓan saƙo, yana fahimtar magana, yana mushahadan Allah, yana muraƙaban Allah, yana tazakkuri a cikin Allah, yana tafakkuri a cikin Allah. Amma mafi muhimmancin ilimin da ya fi kowane ilimi tsada shine ilmu tazkiyatin nafsi, ilimin tsarkake rai, tsarkake zuciya, sanin rai, sanin matakanta, sanin haɗuranta, sanin lagon da za a karya ta. Wanda bai san wannan ba zai daɗe yana bautan jikinsa, yana bautan hawajis da khawatir, ba tare da ya isa zuwa ga haƙiƙanin bautan Allah da Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din.
Zai daɗe yana shan wahala bai kai zuwa ga wannan matsayin ba. Ko da za ka ga mutum yana ta ibada, na ta sallah, na ta azumi, na ta sadaka, amma imanin bai kwankwaɗe shi ya isa zuwa ga gurin da ake so ya je ba, saboda bai riga ya san cutukan rai da yanda ake magance cututtukan ba, bai riga ya san abin da ake kula da shi a ƙwaloluwan matakan kulawa ba. Daga cikin manya-manyan hatsari da suke fuskantar ran mutum da kuma tafiyan mutum zuwa ga Allah, akwai son mutane su san da kai. Shine son shura, son shugabanci, son ana ambatanka, son zuhuri. Ibnu Ata'illahi Sakandari yana cewa idfan nafsaka fi ardil khumul fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu natajuhu. Ka birna kanka farko in zaka je gurin Allah, to wannan rankan kana ji kana gani da ka turbuɗe ta fi ardil khumul, duk abin da zai bayyana ka, ka guji wannan abin. Saboda abin da ya tsiro wanda ba tona ƙasa aka yi aka binne shi ba, amfaninsa baya cika. Idan ka je gonaki za ka ga shuka da yawa, bishiyoyi da yawa, amma ba abin da da a yi da su saboda ba shuka su aka yi ba. Da ka ga ciyawa da yawa, amma magani ake sakawa saboda su mutu don a shuka wani ciyawa. Shi wannan ya tsiro ne da kansa, wannan kuma shuka shi aka yi, tona rami aka yi aka binne shi. Ana son hatsin, za a iya dafa shi a ci, amma sai a ɗauka a tona rami a ajiye shi, a ɓoye shi. Idan aka ɓoye shi, in ya tashi fitowa sai ya fito da zangarniya bakwai. A kowane zangarniya da akwai 'ya'ya guda 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu zul fadli azim. Shine Allah ya faɗa mana misali. Ai Allah da yake ce afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha walau kana min indi ghairi llahi, a wani ayan lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Wannan tadabburin ba wai yana iyaka ne da ka zo ka kalli skeleto, ka kalli huruf na aya kawai ka tsaya a iyanan ka shige ba. Nan da Allah ya ce masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Ai akwai izna a wannan aya. Duk wanda ya ɗauki dawa ya je ya tona rami ya burne, yana da buƙata, amma ya burne a ƙasa. Da ya burne a ƙasa, ya ajiye ne a gurin da ba wanda yake da ikon tsiro da shi in ban da Allah. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun. Ku kalli ruwan nan, Allah ne ke saukar da ruwan, Allah ke tsirar da shukan. To ka ɗauki hatsinka ka saka shi a rami, ka yadda da cewa Allah zai fito da shi. To Allah in ya tashi fitowa da shi, shi ya fito da shi yayi zangarniya guda bakwai. Ƙwaya ɗaya ka shuka sai yayi zangarniya bakwai. A kowane zangarniya a samu ƴaƴaye guda 100. To idan ka ɓoye kanka ma Allah, Allah sai ya bayyana ka a guri dubu wanda ba za ka iya kai kanka ba. Amma kuma kar ya zama gayanka cikin ɓoye kan shine a ce kai ka ɓuya. A'a, gayanka cikin ɓoye kan saboda ka san kai ba komai ba ne. Bayyana ta fi jawo halaka, shura ta fi jawo halaka akan kowane irin cuta. Duk cutukan duniya ba cutan da take turbuɗe ɗan adam ta raba shi da Allah kamar san duniya da san shura da san shugabanci. Idan waɗannan abin suka haɗu a zuciyar mutum, da wuya, da matuƙar wuya kaga ya shiryu, da matuƙar wuya ka gan shi mai istiƙama, da matuƙar wuya ka gan shi tsayayye akan dokan Allah. Ba ma a iyanan ba, akwai mutane guda huɗu kar ka yadda ka aminta da su har abada. In ka aminta da su kuma za ka yi ɗan da na sani daga ƙarshe.
Daga cikin waɗannan mutanen akwai mutum mai kwaɗayi. Duk mutum mai kwaɗayi, to idan ka aminta da shi sai ka ciza yatsa, sai ka yi kuka. Kar ka aminta da shi, saboda duk abin da ka bashi na aminci sai ya tozarta ka domin ya isa zuwa ga muradinsa. Mutumin da baya bin Allah, kar ka yadda ka tsammaci cewa zai riƙe maka amana. Baya kula da haƙƙin Allah, baya kula da sallah, sai kuma ka jawo shi kai ka zaci cewa zai aminta da kai. Ya musanta, ya saba ma amanan da Allah Ubangiji ya bashi. Ina ga kai, kar ka haɗa kai da shi. Mutumin da ya rabu da iyayensa, ya ƙi bin iyayensa, to in ka jawo shi sai ya zama maka annoba, ya zama maka fitina cikin rayuwanka. Haka mutumin da yake son shugabanci, to kar ka bashi amana. Zai yanka ka saboda ya samu abin da yake nema. To ita son shugabanci da son duniya da son shura su ne dafi mafi muni da suke jan akalar rai su kai ta su hallakar da ita. Ka nisanta kanka da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara, ko ya yi wa sahabbansa ishara da al'uwaisul ƙarni. Al'uwaisul ƙarni wani ɓoyayyen mutum ne, ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Amma annabi ya ce masahabbai, in kun haɗu da Uwais ku nemi ya muku addu'a. Da aka haɗu da shi ma sai aka gan shi cikin yanayi, ba yi da riga mai kyau, ba yi da kamanni mai kyau, yana ma da cutan kuturta. Uwaisul ƙarni. Abinda Allah ya ɓoye da ɓuya da bayyana dinna Allah ne. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine na farko, shine na ƙarshe, shine wanda yafi komai ɓuya, shine wanda yafi komai bayyana. Shi yasa dukkanin halittu tajalliyatullahi ne, dukkaninsu tajalli ne na Ubangiji. Saboda haka yana daga cikin cutukan rai neman shura da neman a sanka da neman a ambace ka. Idan ka nemi shuran sai Allah ya baka, musamman in ka neme ta ƙarfi da yaji sai Allah ya baka. Amma wallahi sai ta zamo maka fitina, wallahi sai ta raba ka da Allah, wallahi sai ta buɗe maka ƙofofin fasikanci. Dole wanda suka yi shura ma ta hanyar Allah da ƙyar suke rabuwa da ita lafiya, da ƙyar. Saboda duk wani abubuwan da za ta raba ka da Allah sai ta kawo maka shi, ta daddasa maka a gabanka, sun fi dubu. Saboda haka waɗannan cutukan yana damun kowa, ba mu da lafiya. Kuma shi cutar rai shine cuta mai wahala. Da'un dawiyun ma abarra saqimuhu illam yusa'ad bit tabibil munjidi. Cuta ne mai wahalan warkewa. Mai wannan cutan baya warkewa in ba a taimaka masa da ƙwararren likita ba. Waye ƙwararren likita? Ka samu malami rabbani mai tsoron Allah, wanda ganinsa kaɗai zai na tunatar da kai Allah, ganinsa kaɗai zai na sa ma zuciyanka fuskantar Allah, ganinsa kaɗai zai na baka nutsuwa. Wannan shine maganin da zaka fara samu. Sannan wa'azi, da yin amfani da wa'azi, da tsantseni, da kaskantar da kai ma Allah, da rashin ganin kanka akan wani abu, ko mun matsayinka ko mun girmanka. Shi yasa manzon Allah ya ce wanda yake son a ji shi sai Allah ya bari a ji shi, wanda yake son a gan shi sai Allah ya bari a gan shi. Amma da jinsan da ganin san shine sakamakonsa a duniya. Ranar alkiyama kuma ba yi da wani sakamako a gurin Allah. Allah zai ce izhabu ila alladhina kuntum tura'una bi a'malikum fid dunya hal tajiduna indahum jaza'an. Ku je gurin mutanen da kuke so su gan ku, ku je gurin mutanen da kuke so su san da ku, ku gani inda akwai abin da za su iya muku. Ba za su iya muku komai ba. Abin da kake neman yana kusa da kai, kar ka tafi ko ina. Abin da kake neman ya zama Allah ne, to.
To shi kuma Allah, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an. Abinda kake neman ba yana cikin ƙoƙarinka ba ne, ba yana cikin himmanka ba ne. Abinda kake neman yana cikin abin da ƙaddara ta rubuta maka shine tun fil azal. Ka dawo gurin Allah, ka faɗa ma Allah, ka nema a gurin Allah. Kuma idan Allah ya baka sai ka zauna lafiya. In Allah ya baka ka wadata da abin da ya baka sai ka zauna lafiya. Amma idan ka Musa, ka yi tawaye, ka nemi sai ka kai kanka, ka nema ma kanka, ka gina kanka, ka girmama kanka, shikenan sai Allah Ubangiji ya barka kana fagauniya a wannan duniya, ya barka kana faɗi ka tashi ka yi sha wahalar banza da wofi. Ina yawan faɗan wani magana. Kun ga yadda muke zaune a masallacin nan? Wallahi idan da duniya za ta shekara miliyan nan gaba, masallacin nan yana nan a haka, nan wajen yana nan, ba kan da zai je. Duniya tun ran da Allah ya halicce ta haka take, ba kan da ta je, ba wanda ya tafi da komai a ciki, da duwatsunta, da gonakinta, da komai na duniyan, yanda ka gan shi haka yake, haka Allah ya halitta. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Kai daga mani aka halicce ka, kuma aka maka zangon rayuwa, iyaka zango kaza zaka ƙara rayuwanka. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim. Ga misali Allah ya buga daga cikin manyan misalan, wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar, dare da rana. Duk yanda dare ta tafi ta ɗau zango, shikenan sai a ga rana ya fito, sai alfijir ya fito, dare ya wuce. Duk yanda rana ta fito, da ta fito da jaja-jaja, ta je tsakiyar sama ta yi zafi, ta yi garji, yamma ya yi ta yi sanyi, can kuma sai a ga ta faɗi. Duk abin da ya fara daga kaɗan zai ƙara ƙaimansa, zai je ya yi gurubi. Damuna za ta fara, guri ya yi yabanya, hatta iza akhazatil ardi zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Ƙasa ka ga gashi ta yi sharshar, ko ina yayi kore, shikenan kawai gobe sai a ga wajen yayi jajazir, wajen yayi fatau, wajen ya bushe, wajen ya zama babu komai sai zafin rana. Wannan ayoyi ne. Wa kan min ayatin tamurruna alayya, ayoyi nawa muke shigewa ba mu kula. Mun saka wani abu a gabanmu, mun zama masu ruɗin kanmu, muna yaudaran kanmu da kanmu. Wai shi ɗan adam baya son ya tuna jiya, shi damuwansa gobe, ba ma damuwansa yanzu ba, ba ruwansa da yanzu, damuwansa gobe, saboda ya ƙwalla faransa akan wani abu wanda yake zaton wannan abin da ya samu gobe. Goben nan alkiyama ne a gurinka, baka da gobe kwata-kwata, gobe kiyama ne a gurinka. Duka rayuwanka na duniya sunansa yau. Kai ne kake ɗaukan da akwai gobe, da akwai jibi, da akwai gata, saboda an saka hijabai riɓi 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 sun sha makance idanka ga barin ganin haƙiƙan da ya kamata kana ganinta. Shi yasa da a ce za a yaya wannan hijabin, da mutum tsoro ma da damuwa ba zai bar shi ma ya kwana ya yi bacci ba. Wallahi, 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 da za a ɗauke maka hijabi, ka ga abin da kake kai, ka ga gurin da za ka je, ka kalli gurin da ka fito, wallahi ba za ka yi bacci ba, ba za ka rintsa ba, ba za ka gina gida ba, ba za ka auri mata ba, ba za ka yi komai ba, iya damuwa ya ishe ka. Manzon Allah ya ce, lau alimtum ma a'lamu la dahiktum qalilan wa la bakaitum kathiran wa la kharajtum ila su'udati taj'aruna ila Allah wa la ma talazzaztum bin nisa'i ala al-furush. Annabi ya ce, wallahi da kun san abin da na sani, da ba za ku yi dariya da yawa ba, ɗan kaɗan za ku yi dariya, za ku yi kuka kuka sai hawayenku ya kwalfe.
Aure ma wai bara ku iya aure ma ku kwana da matanku akan gado ba. Sai kai da kun fito kan hanya kuna ɗaga murya kuna neman ɗauki a gurin Allah. Wayyo ya Allah, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Saboda muna kan tsini ne, muna kan wata ƙaya ne. Kai ita kanta majarrat na duniya yanda take zagawa, da a buɗe maka ita na sakan ɗaya sai ka yi birkice wanda har ka mutu ba za ka farfaɗo ba. Ba mu sani ba. Allah ya rufe mana, ya ɗauke mana, ya saka mana idanmu akwai iya abin da zai gani, hankalinmu akwai iya stage ɗinsa, zuciyarmu akwai iya yanda zai tsaya. Sai muka zamo muna kallon gabanmu ne zalla, hankalinmu yana gano abin da zai iya riska ne. Shi yasa Allah yake kiran wannan hankalin ya yi tafakkuri, wannan tafakkurin da ya sa ya yi kharqul hujub, ya je zuwa ga lauru fi a annal hijabu la ra'ainaha. Da za a ɗauke hijabin da mun ga abin da ba za mu sake samun nutsuwa ba. Kuma wannan abin shine alhaqqul marir, gaskiya mai ɗaci. Ba mu san mu faɗa ma kanmu gaskiya, muna tsoro. Da gangan mun san abu gaskiya ne, gaskiya ne, amma za mu na istisqa'u al-khida, muna shayar da kanmu yaudara. Innal insana li rabbihi lakanud lazalumun kaffar kulika halu'a. Sai muna shayar da kanmu yaudara. Ɗan adam shi yake yaudaran kansa, ba mai yaudaran ka. Gaskiya da ka ganta ƙarara, amma kana musu da gaskiyan, wai kana son wai zuciyanka ta zauna lafiya saboda ka ci gaba da gina burace-buracenka. Kana son ka manta gaskiya, kuma gaskiyan nan tana gabanka, tana kiranka, tana cewa ne kar ka rafkana, ni gaskiya ne, ni ne a gabanka, ina jiranka, ina kiranka. Amma tusammimu nafsaka da gangan, kana toshe kunnenka da gangan, kana makantar da kanka da gangan, har sai lokacin da hatta iza ja'a ahadakumul mautu, lokacin da mutuwa ta zo, lokacin ne kuma da ka waiga sai ka ga babu kowa a bayanka, ba wanda yake so ya je ko ina da kai. Shi ya sa matattu suna jin mamakin mutanen duniya, suna jin mamaki, mamaki suke ji matuƙa yanda muke rikici, muke damuwa, muke faɗa, muke husuma, a'a akan gona, a'a akan gida, a'a akan kaza. Suna mamakin me ya same mu, mafarki muke yi, nahnu fil waham, nahnu fil waham, muna rikici ne akan abin da babu, ballantana a yi rikicin a kansa, mu ɗin ma babu ne. Kun failasufan tara annal jami'a huna yataqataluna ala adamin wa hum adamu. In kana da hankali ka zamanto mai kwazo, da haka ga ana rikici ne akan abin da babu, kuma su ma masu rikicin su ma babu ne su gaba ɗaya. To duka wannan hijaban sun rufe zuciyar mutum ga barin ganin haƙiƙa. Sa'an nan daga cikin cutukan rai masu hatsari akwai ananiya, ni, ni, kai ba kowa ba ne, kai ƙasa ne, kai maniyi ne, kai babu ne, ba ka da komai. Bar jiyar makanka cewa kai wani ne, kai ba kowa ba ne. Masu imani duk abin da suka ɗaga kansu suka gansu a ciki sun san ba nasu ba ne. In suka gani sai su ga Allah cikin abin. In suka ga kansu kuma cikin abin, to sai Allah ya jarrabe su. Mafi girman jarrabawa shine Allah ya nisantar da kai gabarinsa. Mafi girman musiban abin shine Allah ya haramta maka almazid. Shi yasa Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce yana daga cikin jahilcin muridi, he yayi su'ul adab. In yayi su'ul adabi ma Allah, sai kuma ransa ta dawo tana ce masa, a ba su'ul adabi kai ba, ai da su'ul adabi ne Da yanzu an nisanta ka, an yanke maka shi. A'a, wannan yana daga cikin jahilcin muridi. Kai su'ul adabi ma Allah. Me su'ul adabi ma Allah ne? Su'ul adabi ma Allah, akwai babban su'ul adabi, shine ka kai ka ba mu wani haƙƙin Allah, ba mu wani haƙƙin Allah, bauta ma wani Allah, neman wani abu a gurin wani Allah, kallon wani Allah, kaskantar da kai ma wani Allah. Gashi kuma Allah yana kiranka, yana cewa iyaya farhabun wa iyaya fattaqun fafirru ila Allah. Amma ka mance Allah, ja'altahu ahwanan nadhirina ilaik. Shi yasa ranar alkiyama Allah zai ce wa bawansa, zai ce, to kai da ka saba min, ka san ina ganin ka, ka rufe ƙofa don kar mutane su ganka, yanzu kenan mutane sun fi ni kima a gurinka. A ja'altani ahwanan nadhirina ilaik, yanzu ni ne kaskancacce da baka damu na ganka ba, kaskancacce da baka jin kunya na. Wannan su'ul adabi ma Allah kenan. Wa alaikum assalam. Ka kaskantar da kanka, ka nemi abu a gurin wani Allah, ka je ka kauce ma hanyar Allah dan kana neman wani abu wanda wannan abun duka al'aghyar ne, duk abin da ba Allah ba kishiyan Allah ne. Daga ƙarshe, mu gyara imaninmu, mu gyara alaƙanmu da Allah, mu fuskanci Allah fuskanta na gaskiya. Ko babu komai muna faɗa mu kanmu gaskiya lokaci bayan lokaci. Na'am, na'am. Ko ba komai muna faɗa ma kanmu gaskiya lokaci bayan lokaci. Kai da kanka ka faɗa ma kanka gaskiya, kar ka yaudari kanka, kar ka bari kuma duniya ta yaudare ka, kar ka bari abubuwan duniya kishiyoyin Allah su yaudare ka. Muna faɗa ma kanmu gaskiya, muna wa'azi ma kanmu, kamar yadda Sayyiduna Umar Ibn al-Khattab ya ce, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Kai da kanka kai hisabi ma Allah, ka auna ayyukanka, ka fuskanci Allah fuskanta na gaskiya, kuma ka san cewa Allah Ubangiji yana madakata, yana jiranka. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wannan taro da za a yi, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Shugabanmu mai martaba sarki, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, ya zaunar da jihohinmu lafiya. Allah ya dawo mana da aminci da kwanciyar hankali. Allah mun tuba, muna kamun kafa da manzon Allah, muna kamun kafa da bayin da kake son su. Allah muna kamun kafa da waliyanka. Allah ka tausaya mana, ka ji kanmu. Muna tafe da manya-manyan malamai, ga sahibina gwani babban yaya gwani Ali Sha Abul Fathi, wanda alhamdulillah muna tare da kuma dukkanin sauran yan uwa, Alhaji Ibrahim Sarkin Zango na'ibi, wanda tun jiya ake ta ɗawainiya a jenan a dawo nan. Allah ya saka ma kowa da alheri. Babanmu liman, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka yadda, ya ƙara maka kusanci da Allah. Allah ya gadar maka da sirrin Annabi Muhammad. Wanda yake da buƙata Allah ya biya masa. Haka dukkanin sauran jagororin wannan masallaci, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله.